Masu kallon mu, barkamu da sake kasancewa da ku a daidai wannan lokaci. Kamar koyaushe, a yau ma.
Ɗan wasan tsakiya na Stuttgart Angelo Stiller yana birnin Barcelona, yayin da ake raɗe-raɗin cewa ɗan wasan zai koma ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Catalonia a kaka. An rawaito cewa Stiller yana ɗaya daga cikin 'yan wasan da ke kan gaba wanda sabon kocin ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Barcelona Hansi Flick ke so, yayin da Barcelona ke ƙoƙarin ƙara ƙarfin tsakiyarta gabanin kakar shekarar 2024 zuwa shekarar 2025. Jita-jitar ta sa ya shiga tsaka mai wuya a ranar Laraba. A ranar Laraba an ga Stiller ya wallafa hoto a shafukan sada zumunta filin wasa na golf a kusa da Barcelona. A nan ne an ƙara da cewa tafiyar tasa zuwa birnin ba ta da alaƙa da makomar komawarsa Barcelona. Sai dai ɗan wasan ya ƙara tabbatar da sha'awarsa na cewa shi ma yana son ya koma ƙungiyar ta Barcelona. An ce koci Hansi Flick babban masoyin ɗan wasa Stiller ne, wanda aka bayar da rahoton cewa ya kai kusan euro miliyan 25. To a nan ma golan ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Liverpool Alisson Becker ya ƙi amincewa da tayin da aka yi masa na ƙulla yarjejeniya da ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Al Nassr ta Saudiya a farkon wannan kaka. Alisson Becker mai shekaru 31 yana da kwantiragi a Anfield har zuwa shekarar 2027, kuma ana ɗaukar sa ɗaya daga cikin mafi kyawun masu tsaron gida a gasar Premier. Dan wasan na Brazil yana da tsaro a matsayinsa na namba ɗaya a ƙungiyar, amma an ba shi damar komawa Saudiya kan albashi mai yawa. A maimakon haka, Al Nassr, inda Cristiano Ronaldo ya koma, suna son golan Juventus mai shekaru 34. A maimakon haka kuma suna shirin kammala siyan tsohon ɗan wasan Arsenal kan euro miliyan 5. To shi ma ɗan wasa Philippe Coutinho ya musanta rahoton da ke cewa ya soke kwantaraginsa da Aston Villa, yayin da ake raɗe raɗin cewa ɗan wasan na Brazil ya kawo ƙarshen yarjejeniyarsa da Villa a ranar Laraba domin ya koma Vasco da Gama a matsayin ɗan wasa mai 'yanci. Ɗan wasan mai shekaru 32 ya fitar da wata sanarwa inda ya musanta irin raɗe-raɗi da jita-jita da ake wallafawa cewa ya bar ƙungiyar. Coutinho, wanda ya shafa kakar wasa ta bara a matsayin aro a ƙungiyar Al-Duhail ta Qatar daga Aston Villa, ya dage cewa yana da kwantiragi da Aston Villa har zuwa watan Yuni shekarar 2026, kuma ya ci gaba da hutu a shirye-shiryen da ake yi na sabuwar kaka. Sai dai majiyoyi sun tabbatar da cewa ɗan wasan na Brazil Coutinho na tattaunawa da Villa, inda yake tattaunawa da shugaban ƙungiyar Vasco Pedrinho domin tattaunawa kan yiwuwar komawa ƙungiyarsa ta ƙuruciya a wannan kasuwar musayar 'yan wasan. To a nan ma ɗan wasa Lionel Messi ya yanke shawarar yin ritaya a Inter Miami, sai dai kawo yanzu bai tsara lokacin da zai bar taka leda ba. Dan wasan mai shekaru 36 mai kyautar Ballon d'Or 8 ya koma buga gasar tamola ta Amurka a kakar shekarar 2022 zuwa shekarar 2023 bayan da kwantaraginsa ya ƙare a Paris Saint-Germain. Kaftin ɗin tawagar Argentina ya nuna kansa a Barcelona, inda ya lashe gasar zakarun Turai huɗu da La Liga 10 a ƙungiyar ta Spaniya, wanda ya ɗauki kofin duniya a shekarar 2022 da Argentina a Qatar. Yana da sauran ƙunshin yarjejeniya da za ta ƙare da Inter Miami zuwa shekarar 2025. Kawo yanzu Messi yana wasa kan ganiya, ba za ka ce zai yi ritaya ba a wannan lokacin, wanda ya ci ƙwallo 12 da bayarwa a taimaka a zira ƙwallo 13 a raga a wasa 12 da ya buga a gasar Amurka. Yana kuma sa ran zai wakilci Argentina a Copa America da za a buga a Amurka a bana, wadda ita take da kofin da ta ɗauka a shekarar 2021 a Brazil. Kenan zai yi karawar Copa America a ƙasar Amurka, inda Messi ya kira a gidansa lokacin da ya koma Inter Miami da ke taka leda.